Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na biyu. Khadija tana samun kulawa iyayenta sosai har Allah ya kawo cikin Kairat. Sun taso cikin rayuwa mai daɗi da kulawar iyayensu. Khadija takan damu a yanda ba ta gani, haka dai ta haƙura da yadda Allah ya maida ta. Mahaifinta na iyakar ƙoƙarin biya mata karatu a haka. Haka nan idan baya nan, mama ta ɗora mata. Tana son Kairat ƙwarai. Aminu ma duk sanda ya zo bai sa rabuwa da ƙannensa. Har dai zuwa yanzu da Aminu ke karatu a jami'a da taimakon mijin Anti Ummu, yayin da Kairat ke aji uku na sakandare ta mata ta gwamnati. Khadija kuma ba ta zuwa makaranta, amma a haka idan tana tare da Kairat takan koya mata turanci kaɗan-kaɗan, wani lokacin har ma da abin da aka koya musu. Allah ya yi wa Khadija baiwar ilimi, tana da saurin ɗaukar abu. Iyayenta sukan yi mamakin yadda take da saurin fahimta, har gobe ba sa fitar da ran wata rana ‘yarsa za ta samu waraka. Duk inda suka ji taimakon da gwamnati ke yi ga ire-irenta, sukan je, amma ba su taɓa dacewa ba. Hakanan suka fawwala a Ubangiji. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 da mintuna na safiyar Asabar, gaba ɗaya zuriyar Mejo Muhammad Kasim sun haɗu gaba ɗaya, har da shi kansa Mejo ɗin suna karyawa. Kowa ya shiru, musamman ma yaransa, don dukansu babu mai iya ƙwaƙwaran magana idan mahaifin nasu yana nan. Ko kusa Mejo bai zamo irin iyaye mazan nan ba masu wasa da 'ya'yansu. Ko yaushe cikin ɗaure fuska yake. Matarsa Hajiya Safiya ta kasance mace mai haƙuri, don kuwa wasu lokutan ita ma tana shakkarsa. Idan kuwa soyayya ta motsa, haka zai ta tarairaya ta idan sun keɓe. Amma ban da gaban yaransu. Yaransa biyar cif, Kamal shi ne babba, sai ƙannensa 'yan mata da ke sakandare su biyu, Fadila da Basma, sannan Anwar da Auta Fadil. Mejo baya son wasa da addini, hakanan kuma baya ƙauna ya ga ɗaya daga cikin yaransa ya saba dokokinsa, ko da kuwa sau ɗaya ne. Wannan shi ya janyo ya mari Kamal akan fita da ya har ya kwana a waje ba da saninsa ba. Tsaurinsa ya janyo tun Kamal na ƙarami yake jin tsanar mahaifin nasa. Gashi kuma a waje mutane na yabawa da ƙwazonsa wajen jajircewar yin aiki da gaskiya. Har sanadin hakan daga matsayin da yake da shi na kaftin aka ƙara mashi muƙami zuwa Mejo. Idan kuma ana batu na kuɗi, Mejo za a iya cewa bai fito ƙaramin gida ba, domin kuwa kafin rasuwar iyayensa, Allah ya yi su da arziki. Su uku ne kacal, haka kuma shine babba a ciki, dukansu kuma suna raye. Ina yaron nan yake? Tambayar da ya jefo Momi kenan. Ita ɗin ma ta damu da rashin ganin Kamal a dining ɗin. Za ta yi magana sai gashi na ya shigo da sallama. Hakan ya sa Mejo kallonsa fuska a ɗaure, shi ma Kamal ɗin fuskarsa babu alamun wasa. Ya sunkuya da kansa yana mai jan tsaki a ransa. Shi dai kan baya jin akwai inda ɗa yake tsanar mahaifinsa sai a wajen shi. Domin bai ƙaunar mahaifin nasa. So da dama yakan ji ina ma Uncle Faruk shine mahaifinsa. Domin halayyarsa ta bambanta ƙwarai da Mejo. Kai ka ce ba uwa ɗaya ta haife su ba. Sanye yake da baƙin wandon jeans da jan riga, t-shirt, sumar kansa a kwance lif baƙin ƙirin kamar mai dayin. Baya daga layin farare, haka nan bai kasance baƙi ba. Ba shi da kyau na a zo a gani, sai dai yana ji da kansa a matsayinsa na saurayi mai aji. Durƙusa ya gaida Mejo, ya amsa a daƙile kafin ya gaida mominsa. Ta amsa da murmushi ɗauke a fuskarta. Tana son ɗanta, tana kuma alfahari da shi ƙwarai. Sai lokacin sauran ƙannen nasa suka gaida shi, ya amsa musu cikin sakin fuska. Babu laifi yakan sakar musu, raini ne dai baya so. Suna ƙaunar yayan nasu suma, duk da suna jin tsoronsa, musamman ma idan sun aikata wani laifi. Cikinsu yakan ɗori ruwa idan momi ta ce za ta sanar da shi. Good, ai na yi zaton a dalilin faɗan da na maka, shi yasa kai zuciya ba za ka yi breakfast ba. Murmushi wanda bai kai zuci ba Kamal ya, sai dai bai ce ufan ba, ya shiga kicini ya haɗa ti. Mejo ya dubi momi. Yaran nan su shirya da wuri. Daga yanzu tun ƙarfe 10 za su riƙa zuwa makarantar Islamiyya zuwa ƙarfe 6 in dai ba boko, kamar yadda sauran yaran ke yi. Kada kuma a kawo min wani uzuri, ko da kuwa ana biki. To ban amincewa ɗayansu ya bi ki ba, matuƙar ba Juma'a ba ce ko Alhamis. Kai kuma, ya mai da dubansa ga Kamal. Idan ka kammala ka je ka ziyarci gidan ‘yan uwana, tunda na lura baka da niyyar zuwa, amma kana da lokacin zuwa wajen abokai ko? Kamar kada ya amsa sai kuma ya daure, ba haka ba ne, dama bari ne sai weekend tukunna yadda zan same su a gida. Ya jinjina kai, to dai na gaya maka. Yana gama faɗin hakan wajen ya ɗauki shiru kamar an aiko da saƙon mutuwa.
Babu wanda ke magana sai ƙarar cokula. Fadila yana kan cinyar Momi ya yi lamo kamar wani mara lafiya yana cin kwai. Gaba ɗaya tsoron mahaifin nasu suke. Mejo ya riga su tashi daga wajen. Yana shigewa sashensa, sai fa duk kowannensu ya samu bakin magana. Fadila ce ta soma magana fuska a raunane. Yanzu Momi babu damar na je birthday ɗin Bilkisu? Wallahi ba kowa ne fa ke zuwa ta safe ba. Da yawa sun fi zuwa daga 3 zuwa 6. Haka za mu yi na a makaranta? Ni abin haushin ma da safe ba wani karatu ake ba. Kawai tilawa za a sa ku yi ta yi. Please Momi, ki wa Daddy magana. Cewar Basma kenan, wacce tuni ita ma ta soma kwalla. Anwar kuwa yaro mai shekaru 10 ya yi carab, amma Momi ban da ni ko? Momi ta shafi kan Anwar. Har da kai Anwar, tunda kai ma ka soma zuwa makarantar. Kuma ku da kuke damuna da ƙorafi, me ya hana ku ku yi a gaban wanda ya kafa dokar? Ni kan babu abin da zan iya, ko riga kun san halin mahaifinku, baya magana biyu. Sai lokacin Kamala ya magana, bayan ya ɗan taɓe baki. Mom, ina mamakin Daddy yadda ya fita daban a cikin 'yan uwansa. Ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Very strict. Shi komai nasa daban. Kamar wanda, no, wallahi nakan ji ina ma a ce Uncle Faruk ne abbanmu. Mutum very simple and friendly. Idan yana wasa da yaransa abin har mamaki yake bani. Haka nan Anti Fauziya da Anti Atika. Anya jinin su ɗaya da Daddy kuwa? Nan da nan Momi ta ɗaure fuska tana hararsa. Ina yawan gargaɗin ka Kamal. Ya dace ka gane cewa kowa da halinsa. Haka Allah ya mahaifinku, haka kuma halayyarsa take. Ba za ku iya canza shi ba. Ku dai ku ci gaba da haƙuri. Sannan ku ƙoƙarta ku samu rabuwa da shi lafiya. Mejo baya son a karya dokokinsa. Muddin kuna bin dukkanin umarninsa, to bana jin za ku samu matsala da shi. Kamal ya jinjina kai. Momi, a ture wannan. Sakin fuska fa shi ma wani abu ne a musulunci. Ballantana kuma ga mu yaransa. Ai lada zai samu. Ai kai ɗin ma baka fiye sakin fuskar ba, ballantana ka koka da halin mahaifinka. To kuna ganin sa haka, marigayi kakanku ya fi shi ɗaurewa. Bai da wasa ko kaɗan. Da a ce shi ne, ba na jin zaka taka ƙasar wajen nan ma da sunan karatu. Kamala ya yi murmushin da bai shirya yinsa ba. That is why I love you, Mom. Kin fi Daddy son mu. Ta murmusa, shi ma yana son ku. Ba dai ya nuna ne. Ku tashi ku je ku shirya. Kun san halinsa. Matuƙar ya zo ya iske ku to faranku zai ɓaci. Zuba sama waɗanda kamar ba sa wajen, don ko Kamal ya hana su tsoma baki idan yana magana da Momi. Da sauri suka miƙe suka yi ɗakinsu. Ya ba Anwar da kallo wanda gaba ɗaya ya haɗe rai, cike da jin tausayi ya dubi Momi. Yanzu har da Anwar shi ma wuni zai yi a makaranta? Momi ta taɓe baki. To ya na iya, ai shekarunsa sun kai. Ya je, mu dai fatan mu a sami ilimi mai amfani. Ya jinjina kai. Haka ne, yau kam da Fadil zan zagaya. Za ka bi ni ko? Fadil ya wangale baki yana gyaɗa kai. Shekarunsa 2 sai wayo. Yauwa, bari in ɗauko saƙo na magani na, idan ka samu a kemis sai ka siyo min. Ok, yana karɓa suka yi sallama yayin da ya ja Fadil suka yi gaba. Yana son yara sai dai bai son raini. Kairar daɗi na da ke ba dai shiririta ba. Da a ce na san haka zaki wallahi da mama zan bi. ‘Yar uwanmu ta haihu, amma sai wasu a can sun riga mu zuwa? Khadija ke magana cikin fushi, tana tsaye a tsakar gidansu. Ta sanya atamfata kalar ruwan ƙasa, sai hijabin da ta sa har gwiwa. Shi ma a wanke yake tas sai ƙamshin turaren Lovila yake yi. Fuskar ta banda mai kaɗan, babu abin da ta shafa mishi. Sam Khadija ba ta kwalliya, a ce wata wa za ta yi wa, tunda ita ɗin ba gani za ta yi ba. Kaira ta fito da saurinta sanin halin yayarta, ta ci kwalliyarta a tamfasa iri ɗaya ce. Afuwan ‘yar uwa, mu je na kammala. Miƙo min takalma na. Sai da Kaira ta daidaita takalman da ƙafafuwanta sannan ta ajiye su. Kana ta kamo ƙafata ta taimaka mata ta zira su a ciki, sannan suka fito. Bata riƙe hannunta ba, sai dai idan ta ga mota ko kuma mutane sun doso wajen Khadija, sai ta yi gefe da ita. Unguwar da za su je babu nisa da unguwarsu. Wannan ne yasa suka zaɓi tafiyar ƙafa. Sun ɗan yi nisa a tafiyar ne, wani yaro mai keke zo wuciya ta bayansu. Kasancewa suna hira, hankalin Kairat bai kai ga saurare ba. Jan ƙarar keke ya sa Khadija matsawa kusa da Kairat. Sai dai kafin ta ankara ta yi tuntuɓe da dutse ta faɗi. Da sauri mai keken ya gefe. Sai dai ƙarfansa sai da ya gogi gwiwarta. Ta kira sunan Allah saboda zafin da wajen ya so mai. Kairat ta taimaka mata ta miƙe. Mutanen wajen suka hau yi mata sannu. Wani mutum ya taiwa yaron faɗa saboda gudun gangancin da yake yi da keken. Yaran yanzu ba sa ji, sai dai Allah ya tsare. Ke kuma tunda kin san matsalar ta ai sai ki dinga ƙoƙarin kama ta mana.
Kairat ta yi shiru, ya nuna mata wani kemis da yatsa. Ku je ga kemis can sai a sa mata magani don a samu jinin ya tsaya. Sannu ko Allah ya tsare. Cewar mutumin wanda a shekaru zai kai 40 da wani abu. Yaron ya ba su haƙuri, Khadija ta ce je ka kawai, tsautsayi ne ai. Mu je Kairat, idan mun je gida na wanke a can. Ke, ku je kemis ɗin. Wannan jini da ke zuba za ku bar shi? Kamata ku je. Cewar mutumin cikin faɗa-faɗa. Kairat ta riƙe ta suka tsallaka. Khadija dai ta so su bar shi, ko da yake ba ganin raunin take ba, amma tana jin raɗaɗin gwiwar don haɗin kishi take. Sai da mai kemis ɗin ya fara duba gwiwa, kafin ya juya da zumar ya ɗauko auduga da sauran abin buƙata. Salama da aka ce ta katse shi, suka amsa har da Kairat. Ita ma Khadija ta amsa, sai dai muryar ta janyo mata faɗuwar gaba. Duba mu wannan maganin mana abokina, matashin ya faɗa yana mai miƙa mai shagon takardar hannunsa, ba tare da ya dubi inda 'yan matan suke ba. Oke, jira ni kaɗan please, ina so na wanke mata ciwo ne. Sai a lokacin ya dube su, fuskar ta kuwa ba baƙuwa ba ce, take ya tuno da dramarsa ta satin da ya wuce. Ita kanta Khadija shiru tai tana tunani. Anya muryar nan ba muryar wanda ya kusan kaɗe ta ba ne kwanaki? Aush! Zafin da ta ji na hydrogen ya sa ta yi ‘ya ƙara kaɗan. Dariya da Fadila ya shiga ƙyaƙyatawa ne ta sa ta yin shiru. Kaira ta murmushi tana duban kyakkyawan yaron mai shiga rai. Ganin haka sai ya rufe baki ya shiru. Ta mai da dubanta ga yayarta wacce ta riƙo hannunta. To kin ga fa ma yaro ƙarami yana miki dariya. Khadija ta yi na rai na rai. Malam dan Allah ka yi min a sannu. Yanzu na ji ciwon fa. Yayi yar dariya. Ki yi haƙuri, ai jinin nake so ya tsaya. Wayar Kamal ta yi ƙara, hakan ya katse shi daga kallon da yake bin Khadija da shi. Ya ɗan fita don ganin sunan ɗaya daga cikin abokinsa ne da suke karatu a Dubai. Yana fita Fadil ya matsa kusa da Khadija. Na taɓa jin ciwo, momi ta min allura ban yi kuka ba. To kin ga yaro ma kenan, cewar mai kemis ɗin. Murmushi ta ɗanyi, za ta so ta ga yaron. Ni ma bana kuka allura ƙanina. Ya ƙyalƙyale da dariya, haka kawai ta ji yaron ya shiga ranta. Menene sunanka? Yana shan alawarsa ta tsinke, sai taɓa taɓa yake yi wa mai shagon. Autan momi. Dariya ya ba su. Autan momi ai ba sunan gaskiya ba ne. Muryar Kamal ta katse su. Abokina, ina ɗan sauri ne, ya faɗa lokacin da ya shigo. Afuwan ai mun gama ma. Kairat, anya wannan ba mutumin da ya mare ni ba ne? Cewar Khadija cikin murya ƙasa-ƙasa. Sai dai ya ji furucinta. Ya yi murmushi kawai. Ganin ya murmusa ya sa Kairat fahimta ƙwarai ya ji su. Da sauri ta miƙe ta kama hannun Khadija. Matafi uwa, an gama. Malam nawa ne kuɗinka? Zai yi magana Kamal ya riga shi. Ku je zan bashi. Shi ne, wallahi ga muryarsa ne, shi ne ma. Cewar Khadija cikin ɗaga murya kaɗan. Kairat ta yi zuru ganin Khadija za ta ɓallo musu ruwa. Ita bata ga mutum ba, amma tana ikirarin shi ne. Murya ai za ta iya zuwa iri ɗaya. Malam ka bar shi mamun, kafin ta ƙarasa ya fido 1,000 ya miƙa mai shagon. Ɗauki kuɗinsu, nawa ne maganin? Ya faɗi yana duban kwalin maganin da mai shagon ya ajiye a gaban teburin. Na gaya miki wallahi murya wanda ya mare ni ne. Idan ƙarya ne ya musa mana. Murmushi kawai Kamal yake yana duban Khadija da mamaki matuƙa na yadda har ta gane muryarsa. Na shiga uku, malam dan Allah ka yi haƙuri. Mun gode, Allah ya biya ka da alheri. Ya ja hannun Khadija da sauri suka fice daga shagon. Khadija na faɗin ahab, gashi nan ya ƙi magana? Wallahi na gane muryar mutumin nan. Ɗan duniya ne, na tabbatar shi ya mare ni. Ke kuma har da ya mishi godiya. Fadil na ɗago masa hannu ma ba su kula ba. Suna tafi Khadija tana sababi. Ita kuwa Kairat tuni ta kule da takaicin wannan rashin haƙuri da rashin mantuwa na Khadija. Mutumin da ko kusa bai yi kama da na banza ba, asali ma ita kallon mai mutunci take mishi. Har suka isa Khadija na maganar. Kai sai da Kairat ta ji haushin yayata kamar me, sai dai bata ce uffan ba. Au, ina magana kin share ni ko? To ni me zan ce wai? Ni dai ba sanin mutumin nan ne ba. Dan Allah Anta Khadija ki dinga haƙuri da halin rayuwa. Ki shigo mun iso. Ta kama hannunta suka shiga gidan yayarsu, da ya ga kanwar mahaifinsa Hajiya Ummul Khairi, wacce ke aure a Kaduna. Haihuwarta ta fara kenan, Anta Karima. Khadija ta yi shiru kawai tana mai jan haushinta. Bayan barinsu shagon, Kamal ya cika kuɗin maganin suka yi sallama da mai kemis ɗin ya ɗauki Fadil suka tafi. Ya so matuƙi sannu a hankali yayin da murmushi kuwa bai yanke a fuskarsa ba. Sannu sannu yake tafiya kamar baya so. Yana tunanin kaifin basira irin na makauniyar budurwa da ko sunanta bai sani ba. Haka kawai ya ji lamarinta ya bashi dariya.
A gefe kuwa tausaya mata yake, kamar yadda ya dana sanin marinta da ya a baya. A rana a zuciya yake sakamakon faɗan da Mejo ya zazzaga mishi a waya akan ya gaggauta dawowa gida tun bai sa sojoji sun nemo shi ba ya hukunta shi. Wannan ne babban dalilin da ya janyo mishi ɓacin rai a lokacin har hakan ta faru sa'ilin da ya baro gidan amininsa. Ya numfasa kafin ya karkata kan motar shi ya hau titin da zai sada shi da unguwar Malali. Gidan Uncle Faruk kaɗai ya rage mishi. Sun ɗan yi tafiya cikin lungu kafin daga bisani ya tsaye da motar shi a ƙofar wani ƙerarren gida flat house yana hon. Da azama mai gadin wanda bai fi shekaru 25 ba ya buɗe mishi. Bakinsa a washe yana mai jin daɗin ganin Kamal, suka yi masabiha kafin ya ƙarasa ciki ya faka. Kamal ya sako ya zagaya buɗe wa Fadil. Da gudu Fadil ɗin ya cikin gida, ya mara mishi baya. Fadil, kai da wa? Cewar Hasina, babbar ya ga barista Faruk, lokacin da suka yi arba da shi a kicin. Kafin ya bata amsa sai ga sallamar Kamal ta ɗaya ƙofar ta falo. Yaya Kamal, ta faɗi a fili cikin jin daɗi. Da sauri ta kama hannun Fadil suka fito sakamakon jin ihun murna da ta jiyo ƙananta suna yi na murna ganinsa. Suna haɗa ido suka sakar wa juna wani tattausan murmushi kafin ta taɓe baki kaɗan. To ai da na san kai ne ma ba zan fito ba, ba mamara ba. Har lokacin murmushi yake sakar mata, amma jin furucinta sai ya harare ta. Idan Sina ba ta yi maraba da ni ba zuciyarta ta yi ai. Da ya mashi wani irin duba, ya kashe mata ido ɗaya yana murmushi. Ta tsuke baki ta riƙe ƙugu. Kafin ta yi magana Hajiya Nafisa, wadda suke kira da Umma, ta shigo fala. Ikon Allah, ashe da gaske Shukura take. Kai lale marhaban da mutanen Dubai. Da azama Hasina ta koma kicin. Bai so ta bar wajen ba domin baya gajiya da kallonta. Ya durƙusa fuska a sake gaida Umma. Bayan gaisuwa ta tambaye shi batun karatu. Ai ya zo ƙarshe ma insha Allah Umma, tunda sauran mu shekara guda. Allah sarki, to Allah ya taimaka. Family of Kasim Abdallah za su samu babban injiniya kenan. Ya yi dariya yana mai shafar su masa. Abam yana ciki kuwa? Yana falonsa yana aiki a laptop. Je ka ku gaisa. Fadil, tawo mu je. Cewar Umma, sa'ilin da ta miƙe. Tana riƙe da hannun Fadil suka yi gaba. Kamal na biye da su, hankalinsa yana ga ƙofar kicin. Ko zai hangi Sina, sai dai kuma bata wajen. Yaran barista Faruk huɗu ne cif a duniya. Dukkaninsu mata ne. Allah bai azurta shi da samun ɗa namiji ba, wanda haka ma sun gode wa Allah. Hasina ce babba, tana aji na 5 a sakandare. Sai Humaira, wacce ke aji 3 a sakandare. Hafsa, Ruqayya da ƙaramarsa Sa'a Fadil, wato Shukura. Barista Faruk ya yi murna ƙwarai da ganin Kamal, domin miƙewa ya rungume shi suna dariya yana bubuga bayansa. My son, haka ka girma ashe? A lokacin dariya farin ciki suke, hannunsu makale cikin na juna suka zauna. Kamal zai zauna a ƙasa ya hana shi, dole kusa da shi ɗin ya zauna. Sun yi hira sosai, domin kuwa shakuwa mai tsanani ce a tsakaninsu. Kamal ya ɗauke shi kamar wanda ya haife shi, domin ko wanda ya haife shi bai san wata damuwarsa ba, kamar yadda Uncle Faruk ɗin ya sani. Haka na Uncle Faruk ɗin yana jin Kamal kamar ɗansa ne na cikinsa. Sallah magariba ce ta sa duk suka miƙe zuwa masallaci. Bayan sun dawo ne Kamal ya dawo sashen Umma. Ya iske Hasina zaune da littafin Hausa a hannunta. Fusgewa yi. Love, love, love. Ke duk wanda kika iya bai ishe ki ba? Ba na son daƙiƙiya. Ki mai da hankali ga karatu. Idan kika faɗa a SSCE ɗinki, kin faɗa jarabawa zama matar Kamal. Ya ƙarashe kamar mai raɗa. Abin ma ya bata dariya, ta yi dariya kaɗan. To ai shi kenan, sai na nemo yaya Imam na littafin tawa ta same ni in aura. Ya bugi kanta da littafin. Ki yi cuta fin dubu ki farfaɗo, it will never happen. Ki riƙe alƙawari Sina. Ta murmusa suna jifan juna da kallon ƙauna. Sai na tabbatar da cewa kai ɗin mijin mace ɗaya ne, ni kenan. Ya ɗora gwiwoyin hannunsa akan cinyarsa yana dubanta. Sai na yi tunani. Ta turo baki, hakan ya bashi dariya. Fitowar su Fadil daga sashen ankul ne ya katse su. Hannayensu kowanne riƙe yake da alawar bonbon. Ya yi daidai da fitowar Umma ita ma. Ganin haka Kamal ya miƙe. Umma, zan wuce. Ya kuwa janyo wa kansa harara. Ai kam sai ka ci abinci Kamal, babu inda za ka je. Ya dafe goshi. Oh no, kun ga na ma manta tsaraba ku a mota. Sina, ta so ki taimaka min mu ɗauko. Ta dube shi kaɗan, ya sakar mata murmushi. A dolenta ta miƙe suka fita, yaran kuma suka mara musu baya. To ya, za ki jira har na kammala shawara? Ta numfasa kafin ta dube shi sannan ta mai da kanta ga kallon hanya. Ban matsa maka ba, Sai dai ni kan mijina insha Allah mijin mace ɗaya ne, daga ni babu ƙari. Yayi dariya. Thank God ni ba na mamaja ba ne. Ba ta ce komai ba, don da har lokacin ba ta samu gamsasshiyar amsa da take so ba. Kamal bai bar gidan ba sai bayan sallar Isha. Tuni Fadil ya yi bacci, haka ya shimfiɗe shi a kujerar kusa da shi. To fa, anya Kamal ɗin nan mijin mace ɗaya ne kuwa? Abin da ya da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. To Hasinan ce ko kuwa makauniyar ce? To ku dai biyo ni a cikin labarin domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.